Babi kenan na hukuncin wankewar maziyi in ya samu da kuma yin alwala. Yan uwa, abin da ya kamata na san an gane, amma ina da jaddada mu gane babubbukan da muke karantawa na Sahih Buhari ayyuka ne na manzon Allah. Duk babin aka ce na kaza, to za ka ji yadda manzon Allah yi. Sannan za ka ji wani kuma babin yadda sahabin manzon Allah ne ya yi, yadda ya riko daga manzon Allah. Kuma za ka ji so da yawa a dinga lura. Da yawa za ka ji abubuwan da za ka ji an ce manzon Allah ne ya yi shi, za ka san wannan abin koyarwa annabi yake yi. Za ka ga abin wato bai munasabanci ƙadarinsa ba, amma zai yi don ya koyar. Gane haka ladabi ne domin a dinga fahimta abubuwa. Duk babu da kare an ce babun fi kaza, to ka saurari kazan nan, za ka ji annabi ya yi, ko kuma wani sahabi ya riko daga annabi, ko kuma an yi annabi ya tabbatar. Shine sunnar. To yanzu wannan babi zai magana akan ya ake wanke maziyi in ya samu, sannan kuma idan maziyi ya fito za a yi alwala, ma'ana alwala ta kare da sababin fitar maziyi daga gaban mutum. Na'am.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا زاعدة عن أبي حصين عن أبي عبد الرحمن عن علي قال.
Na'am. Shi ya karɓo daga Abi Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga Aliyu kai ya ce shi Sayyidina Ali karamallahu wajahu kenan. Ka san kana daga ji akwai hadisan da ana ambatan wani, ana ambatan wasu manyan, kana ji ba za ka kuma sauraron ka ji wani masai oga. Yau to tun daga da an ce Abi Abdurrahman ya karɓo daga Sayyidina Aliyu, to ka san duk abin da yake an zo fadar. Yau gobe ka ji.
كنت رجلا مزاعا.
Sayyidina Ali ya ce ni mutum ne mai yawan yin maziyi.
فأمرت رجلا أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته.
Sai na tambayi, sai na sa wani mutum ya tambaye mun manzon Allah. A wata ruwayar an ce Anas ya sa. Wani kuma ƙwallon aka ce ya sa Sayyidina Mu'azu ɗan Jabal. Ala ayi halin dai ɗaya daga cikin sahabbai 'yan uwansa sai ya sa ya tambayi manzon Allah menene hukuncinsa, shi mai yawan maziyi ne. Sai aka sa limakan ibnati ko makana saboda matsayin yarsa da take gunsa a cikin baraket. Kaga jumla itiradiyya, sarakuta, kunya, nauyi yake ji saboda matsayin yarsa da take gunsa. Shi ma faɗan ne, amma ka gane saboda mutuntaka da iya sarakuta, daga nan ake kwasar sarakuta. Kan mutum ya baka yarsa ka zo ka dinga yi mai kirikiri baka jin kunyarsa. Ba a haka, ya zama baba. Komai kusancinka idan wannan hulɗa ta girma, to wani girmamawa ne sabo. Sai haƙuri. Ko ya so ka ko ya ƙi ka, dai ya baka ya sai haƙuri. Ko to ballantana annabi mai son kowa, uban kowa.
فسأل.
Sai ya tambayi manzon Allah.
فقال.
Sai manzo ya ce, ka yi alwala.
تودع. واغسل ذكرك.
Ka wanke azzakarinka. Azzakarin du. Kamar yadda aka ce ana ma'ana hukunci kaga biyu ya tabbata. Hukuncin wanke azzakari ba iya kafar da maziyin ya fito ba, har inda bai fito ba bai taɓa ba, sai an wanke azzakari du. Yajibu gaslu zakari kullihi bi khurujil maziyi. Idan maziyi ya fita azzakari za a wanke duɗinsa. Ka gani mani, maziyi, wa'am albaulu, abubuwan da suke fita gaban namiji ga su guda uku: bawali, maziyi, mani. In ka tsufa can kai shekaru kuma ka daɗe ka daɗe ka zama Malam Adamu, sai abu na huɗu shine wadi. Dan sai an ba 60 baya 70 wadi yake fita.
To shi kuma wannan wani abu ne daban, amma hukuncin dai wannan ukun. Kaga yughsalu makharajal bawli wajen istinja'i, mafitar bawali za a wanke, ɗaya kenan. Wa yughsalu zakaru kulluhu bi khurujil maziyi, azzakari kuma a wanke shi duk tsawonsa, a wanke shi kakaf ɗinsa. Ban ce ka wanke golaye ba fa, azzakari da sababin fitar maziyi, kar ka ce iya inda ya fita za ka wanke. Gashi yanzu a nassin hadisi. Amma shi ko yughsalul jasadu kulluhu bi khurujil mani, shi kuma mani duk jiki za a wanke. Haka hukuncin yake. To tunda a na tsakiyar muke, shi hukuncin sabi ne, wanke azzakari kuma sannan a sake alwala don ta karye. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi alwala sannan kuma ya wanke azzakari duka sannan ya alwala. Shine hukuncin mai maziyi. To akwai maziyi da ya fita adi, yanzu maziyi ya fita sannan ka ji maziyi ka wanke shi. In za ka yi sallah ka yi alwala. To amma mazza'an ɗin nan da Sayyidina Ali ce kuntu rajulan mazza'an, ta iya yiwa wato wani maziyi ya aure shi ne, yana yawan maziyi ko da yaushe ko da yaushe. Mafi yawan lokuta zai ji maziyi, zai ji maziyi. To wanda ya zama haka shi zai yi alwala duk sallah sai ya yi alwala, duk sallah sai ya wanke azzakari ya yi alwala. Yawwa, to amma idan ya zamanto matsalar ka ko kuma abin da yake fitowa wani lokaci ne wani lokaci, to kaga sai ka wanke ka yi alwala. Lokacin da maziyi bai fito ba kawai alwala za ka yi in ba ka da alwala, in kana da alwala kuma ka yi sallah. Amma idan ya zamanto wannan fitar maziyi ya aure shi ne, ka san akwai mai sulusul maziyi, akwai mai sulusul bauli, akwai mai kuma sulusul maniyyi ma duka kowa da hukuncinsa. To idan sulusul maniyyi ne kullum kana cikin maziyi kai maziyi, to wanke azzakari ya zama wajibi gare ka kullum za ka yi sallah sannan ka yi alwala. To shawara ga mai maziyi ko yaushe sai ya wanke azzakari, to ya dinga tanajin ruwan ɗumi a filas. Kamar yadda mata suke tanajin ruwan ɗumi, saboda mata ba a son suna tsarki da ruwan sanyi, yana cutar da su. To idan kai ma kana da wannan matsalar, kar ka ɗauka kai wani ƙaƙƙarfa ne ka ce za ka yi ta kullum kai ta wankewa da ruwan sanyi, zai cutar da kai. Ba za ka gane haka ba sai shekaru sun yawa. In ɗan shekaru suka ɗan tura, kana ganin kai ba dama ne, to dama ka gama jiƙa shi da ruwan sanyi, to zai illatar da kai. A tanaji ruwan ɗumi, kai ka wanke azzakarinka sai ka yi alwala. Ragowar ruwan yana nan. In an jima za a yi la'asar ka kuma jiƙewa ka kuma wankewa. Magariba ta yi ma ka jiƙe ka kuma wankewa da ruwan ɗumi. Amma in ba ka tanaji ruwan ɗumi ba, kai wanke da asuba ruwan ɗumi, ruwan sanyi, ka wanke da azahar ruwan sanyi, ka wanke da azahar ruwan sanyi, ka wanke da la'asar ruwan sanyi, ka wanke da magariba ruwan sanyi, ka wanke da isha ruwan sanyi, ka wanke da asuba tsakar dare ma ka wanke. Labarin ba zai kyau ba. Eh, ina raunana namiji. Na'am.